Labarinmu na yau labari ne akan wani bawan Allah da ake kira Okoro. Okoro ya kasance manomi inda yake yin aiki a biya shi, sannan ya samo abin da zai ciyar da iyalinsa. Kullum haka yake yi yana shan wahala, yakan je ya kula da dabbobin mutane inda za su ba shi madarar da zai kawo iyali su ci. In ka gansa kullum cikin tunani, ba shi da wani tunani illa yadda rayuwa ta ɗauke shi. Matarsa ta kasance mai kulawa inda take kula da mijinta da 'ya'yansu, takan ba su kulawa ta musamman, ta kula da gidan, ta yi musu duk wani abu da mata ta gari ya dace ta yi. Takan kula da 'ya'yan inda 'ya'yan sun kasance abin alfahari gare ta, saboda in ta kalle su sukan ɗebe mata kewa. Wata rana Okoro yana yawo a cikin gona, sai ya zo ya tarar da wani abu daga nesa, inda ya riƙa tunani a ransa, menene wannan a ƙarƙashin bishiyar kukan nan? Sai ya ƙarasa. Aiko Mr. Okoro ya ɗauki wannan ƙaramin gunkin ya ɓoye shi a cikin karas ɗin da yake ɗiba. Daga nan kuwa sai ya ji ana masa raɗa ana cewa, duk abin da kake so zan baka, amma ni ma duk wani abu da nake so tabbas za ka yi min. Mr. Okoro ya ƙi ya jefar da wannan gunkin, ya ƙi kuwa ya gaya wa kowa, ya taho da shi, ya riƙa mamaki. Kwanci tashi sai Mr. Okoro ya ga nomansa da gonakinsa kore fatau, inda komai yake yi yadda yake so, shukokinsa da komai da ya noma suka riƙa kyau, dankali da rogo da ya shuka suka riƙa yin yawa, inda ya rasa ma yadda zai yi da su. Haka ya riƙa neman taimakon inda ma zai ajiye wannan abubuwan da ya noma, don kuwa shi kaɗai ake ta maganarsa, komai nashi ya yi kyau. Duk inda ka je kawai maganar Mr. Okoro ake, ana ta ciniki duk kasuwa, kawai komai na Okoro ake magana. Komai ya yi wa Okoro kyau, rayuwa ta canja, dala ta shigo, ya sai motoci kala-kala inda ya riƙa irge-irgen kuɗi, kawai rayuwa ta canja, daɗi ya zo mishi, alfahari ya shige shi. Nan ƙauyen nasu kuwa da da gidansu ya kasance gidan ƙasa, ya sa shi su tashi daga gidan nan, inda ya ce wa matar zai musu wani sabon gida, ya ƙawata matar, ya siya mata gwalagwalai, ta kasance duk inda ka kalla kawai gwalagwalai kake gani a kanta. In ka kalli goshinta, ƙaton gwal ne a goshinta, ka kalli kunnuwanta kuwa gwalagwalai ne. Amma fa a can ƙarƙashi Mr. Okoro ya fara tsanar kanshi, inda ake ta ce mishi ya biya buƙatun kaza, ya kawo jinin kaza, ya kawo yara kaza, ya kawo jarirai, ya kawo ƙananan yara, ya kawo makafi.
Kusan duk ya ba da idanuwan mutanen garinsu. Mutanen gari kuwa suna nan suna ta gulmace-gulmace, inda za ka ga suna sana'a, amma fa maganar Mr. Okoro ake yi, inda ake cewa yanzu ba ma ya iya nuna fuskar shi, yana nan yana ɓuya, mutane sun kasa gane sana'ar shi. Za ka gan shi yana fakewa, amma fa da daddare ana zargin shi da bautawa shaiɗanu da aljanu, inda ake cewa a gidansa akwai wani ƙaton gunki wanda yake bautawa, yake zuba masa jini akan wani faranti na jini. Mutane idan sun haɗu da daddare suna shan ɗumi na wuta saboda yanayin sanyi na garinsu, sukan yi zancen Mr. Okoro, inda suke cewa Mr. Okoro ya canja, tsoron shi ma yanzu suke yi. Mr. Okoro kuwa cikin dare yakan tashi yana ta tunani, inda za ka ga ya buɗe windo yana leƙa waje ya kalli wannan gunkayen da suka zama mashi
masifa da alaƙaƙai. Ko da yaushe idan ya kalli babbansu yakan ji takaici cewar da ya sani da bai ɗauko wa'innan gunkayen ba. Da daddare kuwa sukan sa shi ya tashi, inda suke sa shi yake yanka 'ya'yan mutane yana shan jinin, yana kuma ba wa aljanu jinin inda suke sha. Mutanen gari kuwa duk sun fara razana da abubuwan Mr. Okoro, inda suke janye 'ya'yansu suna ɓoye su kar a sace su. Idan suna tafiya za ka ga mutane na waigawa suna duba wanda ya wuce su kar a janye musu 'ya'yansu a sace su. Domin kuwa Mr. Okoro yakan turo wasu ƙarfafan mutane inda suke farautan 'ya'yan mutane. Mr. Okoro tashin hankalin nashi ba a nan ya tsaya ba.
Inda gaba ɗaya duniya ta yi masa zafi, yana ta nadama. Yakan je maƙabartar da aka binne babar shi, inda yakan zauna a bakin kabarinta yana nadama yana kuka. Wani lokacin za ka ga ya cire hular kansa, inda yakan durƙusa yana neman gafararta bisa abubuwan da ya aikata. Da daddare yakan je can ƙungiyar tasu ta asiri inda suke a tsafe-tsafe da bautar da aljanu. Da daddare mutane kan bi Mr. Okoro, sukan saka fitilu su bi shi a hankali a hankali, inda suke sanda suna leƙen kusurwar da ya faɗa da abin da yake yi. Amma fa ba wanda yake gane abin da yake, don kuwa ɓacewa yake. Ko sun je ba ma sa ganinsa, mazajen ma sun je sun gwada, inda su ma duk suka kasa. Duk tsoro ya bebeye su. Sukan jiyo ihu daga gidan Mr. Okoro, sukan ga ƙofa ta buɗe da kanta, inda abin yake ba su mamaki. Za ka ga fitilu da haske sosai, amma fa duk wanda ya kuskura ya shiga gidan nan to tabbas ba za a ƙara ganin shi ba. Kowa ya razana da wannan al'amarin na Mr. Okoro, inda za ka ga kowa yana shiga hayyacin shi, hatta maƙabartu da suke gurin duk an bi an tone gawarwaki, inda za ka ga gaba ɗaya mutane sun bar maƙabartun sun daina binne 'yan uwansu. Mr. Okoro ya zama annoba, gidan shi ya zama tashin hankali. Jami'an tsaro ma ba sa zuwa ƙofar gidan bare su tuhume shi ko su tambaye shi me yake aikatawa a gidan, saboda kowa yana shakkarsa kuma yana tsoronsa. Mr. Okoro ya kasance yakan je bakin kabarin babarsa a hakan, yakan je yana neman gafararta, inda yakan je da abokanansa don su ma su ba babarsa haƙuri ga al'amuran da ya riƙa yi da kuma abubuwan da ya yi wa babarsa. Akwai wani gida a can cikin daji baƙi ƙirin, ko fitila babu a cikin gidan, nan su Mr. Okoro suke zuwa, inda za ka ga tsuntsaye na tashi, to ba tsuntsaye ba ne ba, su Mr. Okoro ne suke zuwa shan jini, jinin jarirai.
Inda za ka ga yara ana azabtar da su. Akwai kuma wani gida inda Mr. Okoro yakan je nan ma kuma ya yi tsafe-tsafen shi, inda idan ka gan shi ma ba za ka yarda nashi ba ne, domin an yi shi kamar kango, amma mugunta ake yi ana cin zarafin yara. Mr. Okoro duniya ta yi masa zafi, inda duk abin da yake yi ba a san ransa yake ba, inda ya fara watsi da dukiyar da ya samu, ya riƙa nadama yana zubarwa, yana cewa so yake rayuwa ta canja, inda har wata rana ya haɗa wa kanshi guba, ya yi niyyar ya sha don ya mutu. Amma sai ya riƙa tunanin zafin mutuwa da ɗacin fitar rai, inda ya canja ra'ayi, ya kalli wa'yannan gunkayen da ke cikin gidansa, takaici ya dame shi, ya rasa yadda zai yi. Shi ba abin ya ce ya janye ba su kashe shi. Mr. Okoro ya kasance ko ina zai je, shi fa yanzu tunani yake yi, menene makomar shi, ga iyalinsa sun guje shi, inda suka bar gidan, inda matarsa da ake kira
Nana Hamodi
ta guje shi, gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi, ya riƙa nadama, ya rasa yadda zai yi, gashi ya sa hannun shi dama-dama a cikin bala'i. Mutanen gari na masa kallon wani iri, shi kuma ya rasa yadda zai yi, bare ya gaya musu me yake damun shi, bare ya gaya musu abin da ke damun shi. Takaici ya dame shi, tunani ya dame shi, ya yi nadama. Kai da kallon Mr. Okoro ka san cewar yana cikin damuwa. Ana irin haka ne wani ya zo ya taya masa addinin Musulunci, inda Mr. Okoro ya karɓa hannu bibbiyu, inda ya tuba, tuba kuma na gaskiya, ya yi nadama. Takaici duk da abubuwan da ya riƙa aikata in ya tuna da yadda suka riƙa saka kayan tsafi, inda suke shiga ɗakin shan jini kuma su kashe mutane, rai ba a bakin komai ba, sai ya dafa kanshi yana takaici, yana nadama, ya ce kaiton shi. Haka dai rayuwa ta kasance da Mr. Okoro, inda ya koma mai suna Aminu. Duk wani abu da ya aikata a baya ya yi takaici, ya yi nadama, ya fita daga ƙungiyar, inda ƙungiyar suka yi ta yin dabaru kala-kala don su farauto rayuwar shi.
Amma Allah ya kiyaye shi. Gaba ɗaya da ‘'yan uwansa suka ji abin da ya same shi, hankalinsu ya tashi, inda suka tausaya mishi. Matarsa kuwa wacce ake kira Amina, Nana Hamudi, ta dawo gidan inda ta yafe mishi, ta dawo kuma ta ci gaba da kula da mijinta, inda ta ci gaba da kula da 'ya'yansu. Gaba ɗaya komai duniyar ta dawo musu sabuwa, inda ya koma ga Allah ya zama kuma mutumi nagari.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.